Dalla yanzu akwai hankali a wannan tsohon? Gemunsa ya kama da gemun musulunci? Gemunsa ya kama da gemun malami? Malam Buruntu, ga mu ga kanka yau. Wato idan kana kallon gemu, in ka ɗauka shine addini, to wayan nan za su barka a tashan wahala. An fahimci zancen? Yanzu da Allah, yanzu wanda sai ka ɗauka malami, mutum ya zo ya dinga karairayi abin da bai sani ba, inda za ka tabbatar makaryaci ne, minti ɗaya biyu sai ya gyara glass. To wa za ka gyara wa? Kafi shekara 60 gemu duk ya zama fari. Wa za ka nuna wa karya da iyayi? Eh? To amma saboda jahilci ya bar dogon gemu. Inda ni fa amirin mu'minina ne, wallahi ta'ala kaga wayannan gemun su nan duk zan sa a haske su. Gemu ne na makaryata. Eh, na mayaudara, suna magana akan abin da ba su sani ba. Irin gemunsa, irin gemun Mansur Sokoto, mai amfaninsu? Kawai ku fito ku shashata karya akan abin da Allah da manzansa sun tabbatar. Sahabbai sun kun kai sahabbai sanin, kun fi sahabbai sanin imani ne, ko kun fi su sanin tauhidi? Abdullahi bin Umar nan fa yana cikin abadila, yana cikin wanda suka fi yawan ruwaya, ma'ana yawan hadisan manzan Allah. Yanzu kai kuma ka zo ka gaya mana, to shi din da kansa ba mamaki hadisan da manzan Allah ya faɗa cewa Allah kar ya mayar da kabari na wajen bauta da sauransu, to yana daga cikinsu watakila ma akwai hadisan Abdullahi bin Umar a ciki. Amma shi din kuma saboda fahimtanka na jaki, shi ba irin wannan fahimtan yayi wa hadisin ba, ya je ya saya a kabarin manzan Allah yana addu'a.